Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanan labaran. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya nemi afuwar 'yan Najeriya a bisa ƙarancin man fetur da aka samu a 'yan kwanakin nan. Ma'aikatar kula da 'yan sanda a Najeriya ta sallami wasu jami'anta biyu bayan ta zarge su da hannu wajen shigo da ƙwaya a Najeriya. Hukumar Hisba a jihar Kano ta tabbatar da samun ƙaruwar bokaye a jihar tare da kokawa a dangane da yaduwar ayyukansu. Wata babbar kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta tabbatar da nasarar shugabancin jam'iyyar APC tsagen gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje tare da soke hukuncin kotun baya. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da mutane 22 a Kaduna bayan sun jikkata wasu mutane huɗu, yayin da 'yan sanda suka kama biyu daga cikin 'yan bindiga. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran a nan gaba. A yau Alhamis 15 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Fabrairu shekara ta 2022 miladiya. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya baiwa 'yan Najeriya haƙuri a bisa wahalar man fetur da aka shiga a 'yan kwanakin nan. Shugaban kamfanin Mele Kyari ne ya bayyana haka a yayin da ya halarci zauren majalisar wakilai ƙarƙashin kwamitin kula da man fetur na ƙasa a ranar Laraba. Mele Kyari ya tabbatarwa da kwamitin cewar kamfanin zai tabbatar ya samar da litar mai ta man fetur biliyan 2.5 domin wadata 'yan ƙasar da shi. Kamfanin ya alakanta wahalar man fetur da samun wani gurɓataccen man fetur wanda aka yi a watan Janairu. Mele Kyari ya ce zuwa ƙarshen watan da muke ciki za a samar da wadataccen man fetur domin 'yan ƙasar su wadata da shi. Shugaban kwamitin lura da al'amuran man fetur a zauren majalisar wakilai Abdullahi Muhammad ya ce alhakin kwamitin ne ya bibiya a dangane da halin matsin da ake ciki akan man fetur a 'yan kwanakin nan. Sannan ya ce kwamitin zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin an kawo ƙarshen ƙarancin man fetur a Najeriya baki ɗaya. Hukumar Hisba a jihar Kano ta tabbatar da kama bokaye 30 a cikin shekarar 2021 da ta gabata. Hakan na kunshe a wata sanarwa da hukumar ta wallafa bayan tattara alƙaluman da ta tara a shekarar da ta gabata a dangane da bokayen da aka kama. Hukumar ta ce la'akari da shekarun baya an samu karuwar yawan bokaye a jihar Kano, wanda hakan ke silar dulmiyar da al'umma da dama, musamman mata. Hukumar ta ce an yi wa wasu daga cikin bokayen nasiha akan jin tsoron Allah tare da barin ɗabi'ar baki ɗaya. Yayin da wasu aka tura su zuwa kotu domin yi musu hukunci akan ayyukan da aka same su suna aikata. Babban kwamandan hukumar a jihar Kano, Ustaz Harun Ibn Sina, ya shawarci mutane musamman mata da su kiyaye biyewa ruɗin bokaye tare da watsi da ayyukansu. Hukumar ta koka akan yadda ake samun yawan ayyukan bokaye a jihar Kano, wanda ta ce yawan bokaye na ƙaruwa fiye da baya. Wata babbar kotun ɗaukaka ƙara a babban birnin tarayya Abuja ta tabbatar da nasarar shugabancin jam'iyyar APC tsagen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin halastaccen shugabanci. Kotun wadda ta yanke hukuncin a yau Alhamis ta ce kotun baya ba ta da hurumin sauraron ƙarar har ta yanke hukunci a kan shari'ar. Tun da farko shugabancin jam'iyyar APC tsagen Malam Ibrahim Shekarau ne suka kai karar wanda suke kalubalantar yadda aka gudanar da zaɓen shugabancin jam'iyyar APC a Kano. Bayan kotun farko ta tabbatar da nasarar Alhaji Ahmad Haruna Zago, sai ɓangaren gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas suka ɗaukaka ƙara a kai. Wannan ne karo na uku da kotu ke yanke hukunci a kai, sai dai a kotu ta biyu ta tabbatar da nasarar ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau. Tun a shekarar 2021 aka gudanar da zaɓen shugabancin jam'iyyar APC a Kano wanda aka samu rabuwar kai.
Sannan kuma aka yi shi gida biyu, tsagen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma tsagen sanatan Kano ta tsakiya kuma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya nuna farin cikinsa a bisa nasarar da suka samu a zaman kotun na yau.
Muna godewa al'ummar jihar Kano, muna godewa 'yan jam'iyyar APC, muna godewa matasa, muna godewa mata, muna godewa ku nan da kuka je kuka ji wato shari'a daga masu shari'a.
Daga ɓangaren shugabancin jam'iyyar APC da aka baiwa rashin nasara ƙarƙashin Alhaji Haruna Zago sun nuna rashin gamsuwa da hukuncin kotun na yau. Shugaban jam'iyyar tsagen Malam Ibrahim Shekarau sun bayyana cewar ba su gamsu da hukuncin kotun ba, kuma a shirye suke domin ɗaukaka ƙara. Alhaji Haruna Zago a zantawarsa da BBC ya shaida cewar za su ɗaukaka ƙara a kan hukuncin da kotu ta yanke a yau. Ya ƙara da cewa za su bi umarnin kotu, amma hakan ba yana nufin sun amince da hukuncin da ta yanke a yau ba. Alhaji Haruna ya ce lauyoyinsu suna yin nazari akan hukuncin da kotun ta yanke, kuma za su ɗaukaka ƙara bayan sun kammala kallon hukuncin da kuma nazari a kansa. Bayan samun takun saƙa a tsakanin ɓangarorin biyu, uwar jam'iyyar APC ta ƙasa a Najeriya ta yi ƙoƙarin sulhunta ɓangarorin biyu wanda aka gaza cimma matsaya a kai. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ƙwaya ko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266. Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba.
Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ma'aikatar harkokin kula da aikin 'yan sanda a Najeriya sun kori wasu jami'ai biyu da suke aiki da dakataccen ɗan sandan da ake zargi da hannu wajen shigo da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Ma'aikatar ta kori Sunday Ubwa mai mukamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda da kuma James Bawa mai mukamin mataimakin sufurtandan 'yan sanda. Korar jami'an biyu ta biyo bayan hannu da aka same su wajen taimakawa dakataccen jami'in ɗan sanda Abba Kyari wajen hada-hadar miyagun ƙwayoyi. Zartar da hukuncin da hukumar ta yi wanda wato suka aikewa sufetan 'yan sanda a Najeriya Usman Alkali Baba a ranar Laraba. Hukumar ta yi zargin jami'an da taimakawa wajen sabon faifan bidiyon da aka hango muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari na bayar da hasafi domin shigar da hodar Iblis. Haka kuma hukumar ta miƙa ƙorafin zuwa ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA domin faɗaɗa bincike tare da ɗaukar mataki na gaba a kan waɗanda ake zargi. Tuni jami'an 'yan sanda suka kama Abba Kyari bayan hukumar NDLEA ta bayyana ƙarara tana neman sa ruwa a jallo. Aƙalla mutane uku aka hallaka a wasu tagwayen hare-hare da aka kai wasu yankuna a Jos, babban birnin jihar Plateau. Hari na farko wanda aka kai a ranar Talata an kashe mutum guda tare da jikkata wasu da ba a ƙayyade adadinsu ba a Yalwa Zanga da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Hari na biyu kuwa an kashe mutane biyu a hanyar Zaria a ƙaramar hukumar Jos, babban birnin jihar Plateau. Rahotanni sun tabbatar da cewar an jikkata wasu mutane da dama a sanadiyar har-haren da wato tare da lalata kayayyakin amfani masu yawa. Wani mazaunin yankin ya tabbatar da cewar an aike da jami'an tsaro wuraren da abin ya faru domin tabbatar da tsaro a yankin. Gwamnan jihar ya nuna alhininsa a kan sabbin hare-haren da aka kai, yayin da mai magana da yawunsa Dr. Marcus Simon a sanarwar da ya sanya wa hannu. Gwamnan ya umarci jami'an tsaro da su tabbatar sun gudanar da bincike tare da kama waɗanda ake zargi da hannu domin yanke musu hukunci. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wasu mutane 22 a jihar Kaduna. Al'amarin ya faru ne a Kajuru da misalin ƙarfe 12:30 na daren jiya. Maharan sun shiga ƙauyen Idan Tare da jikkata wato tare da jikkata mutane huɗu, sannan suka yi awon gaba da wasu 22. Babu rahoton rasa rai a sanadiyar harin da suka kai a daren jiya. Wani mazaunin garin ya tabbatarwa da 'yan jarida cewar ba su san adadin 'yan bindigan da suka shiga ba. Illa kawai karar harbe-harbe da suka ji, sai kuma 'yan bindigan da suka fara balle ƙofofin gidajen mutane suna shiga ciki. Hukumar kula da al'amuran tsaro a Kaduna bata ce komai a dangane da harin da aka kai ba. Daga ɓangaren 'yan sanda sun ce sun kama wasu mutane biyu da ake zargi da yin garkuwa da kuma wato da mutane da kuma sauran ta'addanci. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Muhammad Jaligi ne ya tabbatar da kama mutane biyun, wanda ya ce sun kama su a ranar Talata. Ya ce jami'an su sun kama mutanen a ƙauyen Sabon Gaya da ke ƙaramar hukumar Cikunta, jihar Kaduna. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Ahmad Suleiman Ahmad, Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Amina Tahir, Muhammad Riswa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.